Abokina, ya na ga kayi tagumi baka magana?
Dole na yi tagumi, dole na yi tagumi.
Me ya faru?
Lissafin kuɗin ne na ji ya yi yawa.
Lissafin kuɗin me?
Eh, ne nake ta tunanin ina zan je in nemo in hahaɗa.
Kuɗin me?
Aure mana.
Aure?
Eh, Allah ya nufa bana na samo ni ma wata ƴar bazawara.
Ka ce lokaci ya yi.
Eh.
Allah ya amsa.
Wallahi. Allah ya nufa, Wallahi.
Za mu sha biki. Za mu sha biki kuwa.
Baka tambaya a ina take wa amaryar.
Ah, to wannan kuma zai gume ne ce a ina take.
Ɗauke ni zan yi bayani.
Kai za ka yi bayani.
To can a rigar Sallau.
Rigar Sallau? Ikon Allah.
A can rigar Sallau na same ta.
Eh.
Auren ta bakwai.
Bakwai?
Yi wallahi, auren ta bakwai ta ce, amma ita tun da take auren ba ta taɓa samun wanda zai kwantar mata da hankali da kalaman soyayya ba irin nawa.
Kai.
Don haka ta ce da ni za a yi.
A na san ka da kalamai.
Wannan aure.
Akwai baki.
Wallahi.
Har ka janyo hankalinta ma.
Wallahi to. To mun tsaye da magana da baffanta.
Da baffanta.
Mun yi magana baki ya baki. Ya ce shi kawai abin da zan siya in bashi.
Baki da baki.
Nemi rago ƙuda mai yankan ja da fari ko yankan baki da fari.
Kai.
In bashi.
Ka bashi.
Sai innanta.
Eh.
Ita kuma innanta da muka yi magana ta ce in nemo mata balamar tinkiya.
Balamar tinkiya.
Eh, ko ƙuda ita ma.
Eh.
Bata. Shi tambayar iyaye. Sai yayyinta da muka yi magana suka ce min to in nemo musu akuya da ɗan akuya. Eh, in ba su.
Duk wannan dukiya za ka ɗebo ka ba su?
Wallahi 'ya'yanta kuma su masu sauƙi.
Eh.
Ba su da buri.
Eh.
Wannan ya ce agwagwa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce tattabara a cikin 'ya'yayen nata.
A ka san abin da za a yi yanzu. Ka san abin da za a yi, ni gaskiya zan gaya ma. Ka san ni ina ƙaunar ka.
Allah sarki, da haka ne.
Ni yanzu ka san akwai wata ƙanwata. Wannan dukiyan da za ka ɗebo ka je ka ba su.
A wai Barira?
Eh.
Barira 'ya'yanta nawa ne yanzu?
Ita ba ta yi aure ba, ta ce sai ta ga ƙarshen biro.
Allah sarki, ba taɓa aure ba Barira.
Ba taɓa yin aure ba, sai ta yi digirgir, sai ta yi doctorin, sai ta yi mai. Abin da za a yi yanzu, zan mata katsalandan kawai in ce a tsaye da karatun nan a zo a haɗa auren zumunci.
Wannan kayayyakin da zan siya sai a kawo gidanku kenan?
Sai a kawo gidanmu. Ka gane?
Dole ta ce mun kan ne shawara da abokaina.
To ya in ba kai ba ya za ka je riga kana ɗan binni ka tashi ka je riga ka je neman aure? A ba zai macin ba.
Dole ta ce kan na yi shawara da abokaina.
Eh?
Dole ta ce mini kar ka yi shawara da abokanka. Ahe gaskiya ta faɗa. Su wa'annan kuɗaɗe na tattaro in kawo gidanku.
Eh.
To tashi ka je da Allah.
Ni zan tashi in je?
Je ka. In na yi shawara sai in kira ka.
Ni fa masoyinka ne kuma gaskiya nake gaya Kuma wannan ɗin fara ce in gaya ma.
Na ce ma a da na sani. A da.
Kuma clean ce in gaya ma. Ga wanka ga ɗokan wannan turare.
Su ma wanda suka wanke bakin nasu kamar na zunubi suka dawo farare.
Eh.
Da su da farare sunan su ɗaya yanzu farare.
Farare.
Yau ba sai an musu Bleaching suka yi ba da.
To a akwai na asali. Akwai na asali.
Ba abin da ya dame ni da zancen na asali ko ba na usuli ba, kawai fara fara ce. Ko da me ta shafa.
Da na ni da nike so in ma abin arziki kai kuma baƙin ciki kake min, ba za ka aure kanwata ba kenan.
Shi ne na ce maka je kan na yi shawara he in zo ni gidan naku da kai za mu yi magana ko da kawun naku.
A ni ma akawun ne.
To.
Eh. In kana so magana kawai a yanke shi kurun kus a yi a gama, ka tattara kuɗaɗen nan da za ka kai ƙauye ka kawo min. Ka gane? Sai a daidaita.
To. Allahu Akbar.
Rena min wayo za ka yi?
A cewa ne ka gaida gida.
To, bari in tafi in barka.
Gaida gida. In na gama shawara, he in kirawo ka ko?
Eh. A, ba sai ka yi shawara ba.
A zan kira ka. Kai, kai, wallahi malam Jiddu ɗan iska ne. Ah! Wai, gidi da kayayyakin yewon kawo gidansu. Ai, Allah kai, mutane suna da kwaɗayi wallahi da san abin duniya. Shekara da shekaru na ɓoye kuɗi na, na ce ba zan yi aure ba, sai na gama tarawa sun taru buhu buhu na cika sun kai 100. Shi ne in tattaro duk in kawo gidanku. A bani wannan da ta girme ni. Kai, kai. Allah, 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 Jiddu, Allah, Jiddu, ban taɓa ganin ma tsohon ɗan iska ba irin ka.
Ita wacce Bafulata na shekara 14. Ita wannan shekara 40 ba biyu. Yi ne kai, Allah ya kyauta. Ka ta ɗan watsi.